Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Gidan Abdallah, kashi na 3. Abdallah ne ya shigo falon, fuskar sa ɗaure tamkar bai taɓa dariya ba. Kallon Jidda yake wacce take kwance ta kasa miƙewa, sannan ya kalli yaran da suke cin indomi. Yasmin ce ta ce, "Daddy, sannu da zuwa." Wata ubar tsawa ya daka musu ya ce, "Ku tashi ku shiga ɗakin ku don ubanku." Da sauri suka miƙe suka wuce ɗaki suka bar cin abincin da suke yi. Kallon Jidda ya wacce har yanzu take kwance ce, "Me ya hana ki girki a cikin gidan nan?" Da ƙyar ta samu ta miƙe zaune saboda mugun ciwon da marar ta yake mata, ta kalle shi. Ta ce, "Haba Abban Na'im, wai baka ganin halin da nake ciki ne? Ba na jin daɗi. Na kira wayar ka ɗazu baka ɗaga ba, kai kuma baka bibi kiran da nake maka ba. To ya kake so na yi? Oke, dan ban kira wayar ki ba shine ba za ki girka abinci ba ko? Ni fa ba zan yarda da wannan banzan halin da kike tsiro da shi ba, Jidda." A hankali ta gangaro kasan kafe tana jin wani mugun ciwo yana taso mata. Bata ko kalle shi ba bare ta san abin da yake faɗa. Juya baya Abdullahi yana jin tamkar ya rufe ta da duka. Numfashi da kuma nishin da ya soma ji ya sa shi jiyowa ya kura mata idanuwa. Ganin yadda lokaci guda ta soma haɗa gumi ya sa shi ƙarasa gabanta. Yana cewa, "Lafiya kike?" Ya faɗa yana ɗago fuskarta. Tsuntsa ido ta ba tare da ta amsa mishi ba, ganin haka ya sa ya sauri ya fita daga ɗakin. Ya nufi ɗakin Gwaggo. Da ɗan gudu ya shiga falon. Gwaggo wacce take zaune a kan sallaya tana jin carbi, ganin Abdullahi ya shigo mata da gudu ya sa ta miƙewa da sauri, ita ma tana shirin rugawa. Rike ta Abdullahi ya ce, "Ina kuma zaki je Gwaggo? Ni ne fa." Kallonsa ce tana haki kafin ta ce, "Uban me yasa ka shigo min ɗaki da gudu?" Gwaggo, duk da ce ba lafiya, ina jin kuma haihuwa ce. Ajiye carbin hannunta ta ce, "Mu je, ai tun ɗazu na ga cikin yayi ƙasa, alamun haihuwa ce. Mu je na duba ta." Ta faɗa tana wucewa gaba. A durƙushe suka samu Jidda akan gwiwa, Gwaggo tana zuwa ta ce, "Abdallah, ɗauko mota, haihuwa ce wannan." Da sauri Abdallah ya juya fita, bai wanda ki lokaci bai da ɗakin. Ya ce wa Gwaggo, "Mu je." To kai banda abin ka, ta ina za ta iya miƙewa a wannan halin da take? Ai taimaka mata za ka yi ta miƙe, mu je har mota. Gwaggo ta faɗa tana kallon Abdallah. Dan bata fuska Abdallah kafin ya juya ya ƙarasa wajen Jidda, ya fara ƙoƙarin taimaka mata. Kallon Gwaggo ya ce, "Gaskiya Gwaggo ce min nauyi, ki dan kama ta sai mu fita." Buɗe baki Gwaggo ce tana kallon sa, sannan ta ce, "Ka ji min lusarin namiji. Yo Allah na tuba, Jiddan har nawa take da ba za ka iya ɗaga ta ba? Idan ba za ka iya ba ka cicciɓe ta ka ɗauke ta mu tafi. A hakan kake sarrafa mace?" Bayan da Abdullahi ya iya ba don son ran shi ba ya ɗaga Jidda ya fito da ita waje. Kallon ta ya ce, "Ina kayan haihuwar suke?" Da ƙyar ta buɗe baki ta ce, "Yana cikin ƙaramin akwati." Juyawa ya nufi ɗakin ta sai da ya ɗauko kayan sannan ya kalli Gwaggo. Ya ce, "Bari na yi wa Samina magana ta kula da yaran." To maza hanzarta. Kasancewar yanzu ta buɗe ƙofar ta. Hakan ya sa Abdullah ya shiga ɗakin kai tsaye, tana zaune a tsakiyar falo tana kallon TV. Gabanta kuwa tsire ne mai uban yawa. A gefe kuwa rufai da yagwat ne mai sanyi a ajiye. Kallon shi ce ta ce, "Lafiya ka shigo min ɗaki ko sallama babu?" Ɗauke kan shi daga kallon ta kafin ya ce, "Samina, don Allah ki kula da yaran da yara. Jidda ba lafiya, za mu kai ta asibiti kuma ina jin haihuwa ce." Tare baki ce ta ce, "To ni kan me zan yi wa yara? Ba dai suna ɗakin su ba? Ai ba wani abun ba ne zai same su." Kallon ta ya ce, "Amma bai kamata a ce su zauna su kadai a can ba ko? Samina, please ki kawo su ɗakin ki ku zauna. Idan ma kwana ne please za mu yi a can. Su dawo nan su zauna sai mun dawo." "Wallahi babu wanda zan kawo ɗaki na kawai, ni ba da haifar yara ba ni da shan fitsari." Abdullahi bai saurare ta ba ya fice. Wani private hospital da yake cikin layin su Abdullahi ya kai su. Suna zuwa kuwa aka karɓe su ganin yadda Jidda ta fice a hayyacinta. Gogo da Abdullah suna nan tsaye a ƙofar ɗakin har kusan awa ɗaya amma babu wani labari. Tsakiya Abdullahi ya ja ya kalli Gogo ya ce, "Ni fa yunwa nake ji Gogo. Gashi ita kuma har yanzu shiru ba ta yau ba, gaskiya zan je neman abincin da zan ci." Kallon shi Gwaggo ta ce, "Amma da alama baka da hankali Abdullah. Yunwa uwar me kake ji? Ni kai na rabona da abinci tun rana, yunwa nake ta faman sha.
To ni ma na daure na tsaya bare kai. Ɗauke kanshi Abdullahi yana jin haushin Jidda. Tun farkon jin yunwarsa ita ce sila, bayan bai samu ya ci abinci ba kuma ta zo ta soma wani lebo. Tsaki ya ja yana kallon nasin da take tunkaro su. Kallon su ta yi murmushi da ke a fuskar ta ce alhamdulillahi ta sauka lafiya ta sami baby girl. Alhamdulillahi cewar Goggo. Abdullah kuwa ɗauke kanshi tare da sakin tsaki. Duk kallonsa suka yi da mamaki. Goggo ce saurin ci Abdullah tsaki fa na ji kayi. Haihuwa ce baka so ta yi? Goggo ni fa gaskiya ba na son haihuwa 'ya'ya matan nan. Yasmin da Afra ma kaɗai sun ishe ni. Sauran ina so gabaki ɗaya su zama maza, wanda su za su riƙa taimaka min a duk wani lamura na. A gaskiya ban yi murnar samun yarinyar nan ba. Gwaggo da take kallon Abdullah baki buɗe ta ce ikon Allah. Yau na ji maganar banza wajen wannan shashashan. Kai baka san cewar haihuwar 'ya'ya mata rahama ba ne? Sannan duk mazan da kake da su guda uku ba su ishe ka ba Abdullah. Shiru ya bai yi magana ba don shi yunwar da yake ji ma kaɗai ta ishe shi. Kallon Gwaggo ya ce tunda ta haihu zan iya zuwa in ci abincin yanzu. Kana nufin zaka je ka ci abinci ka bar na nan ne? Ai kafar ka kafata. Wani likita ne ya karaso wajen sa Abdullah bakinsa ɗauke da sallama. Amsa suka yi sannan ya kalla Abdullah ya ce kai ne mijin matar da ta haihu? Eh ni ne Abdullah ya amsa mishi. Matarka ta haihu lafiya sai dai muna buƙatar jini domin za a yi mata ƙarin jini yanzu. Waro idanu Abdullah ya ce jini kuma dakta kana nufin Jidda ba ta da jini? Gaskiya ba ta da jini Alhaji, domin da gaggawa ma muke buƙatar jinin. Idan da hali yanzu mu je a gwada jininka, idan ya zo ɗaya da nata sai a ɗiba a saka mata. Waro idanu Abdullah ya ce dakta jini na kuma? A'a ka bar shi yanzu zan kira yayanta sai a ɗiba nashi. Nawa da nata sam sun bambanta. Kuma ni jini na Z ne. Kuma ni jini na ma fa Z ne. Kaza ma ta fi ni jini, ya faɗa yana zaro wayarsa daga aljihu. Wayar yayan Jidda mai suna Ahmad ya kira. Ba tare da tana ringin bai ɗauka, gaisa suka yi kafin Abdullahi ya mishi bayanin cewa suna asibiti da Jidda. Ta haihu amma ana buƙatar jini. Hankalin Ahmad ne tashi, hakan ya sa ya ce gashi nan zuwa. Katsewar Abdullahi yana kallon ta ya ce gashi nan yanzu zai zo. Insha Allahu sai a ɗibi nashi jinin. Jini na da nata suna da bambanci sosai, nawa Z ne nata kuma ina jin A ne. Kallonsa kawai dakta yake da mamaki kafin ya ce oke, idan ya zo ka turo mishi ofis ɗina. Amsa mishi sannan ya karkata akalar kiran shi. Wayar inna mahaifiyar Jidda sai da suka gaisa sannan ya sanar mata Jidda ta haihu suna asibiti. Ya faɗa mata suna asibitin. Bayan sun gama yau gwaggo ce ta kalle shi tare da matsowa dab da shi. Cikin raɗa ta ce ni ma gaskiya ban amince da ɗiban jinin ka ba Abdullah. Kai kaɗai nake da shi. In je a wajen ɗiban su kashe min kai su bar ni da ƙaton baki. Gwara da kaki wallahi Allah ya maka albarka. Na tsinda ce ta fito daga ɗakin haihuwar hannunta da ke da jaririya. Wajen su ta karaso tare da miƙawa Abdullah yarinyar. Karɓar ta ya kura mata idanuwa. Farar yarinya kyakkyawa mai kama da uwarta sai dai idanun da ya gani na Abdullah ne. Addu'a ya tofa mata kafin ya miƙa wa gwaggo ita. Kin karɓa gwaggo ce ta ce riƙe ta Abdullah, wallahi jiri-jiri nake ji. Yunwan nan ta gama hallaka min yanzu. Yanzu sai mu zube a wajen nan daga ni har yarinyar. Ai kuwa bata ɗauka ba, ba daɗe ba ma Ahmad da matarsa suka karaso asibitin. Yana zuwa Abdullah ya tura shi wajen dakta. Ko da Ahmad ya je ana auna jininsa sai daidai da na Jidda. Hakan ya sa ba tare da bata lokaci ba aka ɗibi na Ahmad. Ko da Ahmad ya fito wajen sa Abdullah sai ya samu har inna da Kaltun sun karaso. Duk suna tsaye a wajen. Ba su ɗauki lokaci ba likita ya fito ya ce da su za su iya shiga su ganta. Amma ban da hayaniya saboda ta samu bacci. Tana kwance an saka mata jinin yana shiga jikinta. Wasu wanda a ɗakin ba suka fito kasancewar dare ya yi dan ƙarfe 10 har da mintuna. Abdullah ne ya je biya duk wani kuɗi na asibitin da magungunan da aka baiwa Jidda har da kuɗin gado da sauransu. Kuɗi masu yawa Abdullah ya biya. Da ƙyar ke kallon gaban sa tsabar ɓacin rai da takaicin kuɗin da Jidda ta saka shi ya kashe. A haka ya samu ya da inda su gwaggo suke. Mu je kawai ya ce da gwaggo. Kallon sa ina ta ce Abdullah idan ka koma ka kawo mana bargo da ruwan zafi a plus. Kaga dare yayi kafin gari ya waye.
Kallon Inna Abdallah ya ce, "Inna, yanzu a daren nan ina zan samu ruwan zafi? Da dai an bar shi zuwa gobe. Dan ni ma yanzu haka kai na ciwo yake, zan je na sha magani na kwanta ne." Kallonsa kawai Inna ta yi kafin ta kalli Kaltun ta ce, "To shikenan. Ku je da Kaltun ta kwana a can saboda ta kula da yaran. Kaga gobe akwai makaranta. Ruwan zafin kuma ni sai in koma gida na taho da shi." Kallon Inna matar Ahmad ta yi mai suna Shamsiya ta ce, "Ayin nake bar shi. Idan muka koma gida yana da ruwan zafi a plus, sai ya Ahmad ya kawo miki." "To shikenan Shamsiya, Allah ya muku albarka." Abdullahi dai bai yi magana ba, bakin ciki duk ya ishe shi, musamman idan ya tuna kuɗin da ya biya na asibitin. Da yake Ahmad ma yana da motarsa, tare da matarsa suka tafi, sai kuma Abdullah da Gwaggo, sai Kaltum. A hanya Abdullah yana son tsayawa ya siya abin da zai ci, amma baya son siya wa Kaltum. Dan ya san Gwaggo ma dole sai ya siya mata. Dole sa Abdullah ya tsaya a wajen wani mai gashin kaza ya siya musu. Dan Gwaggo ta addabe shi da yunwa take ji, kuma ya san babu abinci ko da sun koma gidan. Haka ya siya ga baki ɗayan su har Kaltum ya miƙa mata, sannan suka ƙarasa gida. Tun a bakin gate suke jiyo kukan Afra wacce take tsala ihu. Da sauri Kaltun ta fito daga mota ta ƙarasa cikin gidan. Yasmin ce tsaye a tsakar gidan ta goya Afra tana faman jijjiga ta. Da sauri Kaltun ta ƙarasa wajen ta karɓa Afra tare da cewa, "Me yake damunta take kuka haka?" "Ni ma ban sani ba Anti Kaltun, tun da take kuka, ina jin tana neman Amini." Mika wa Yasmin ledar kaza ta suka shiga ɗaki. Yaran baki ɗayan suna falon, kana ganin su kasan a tsorace suke. Kallon Yasmin Kaltun ta ce, "Antin ku ba ta nan ne?" "Tana nan, suna inda suka je ɗakin koro su ta yi." Haɗa yaran ta yi baki ɗayan su ta buɗe musu kaza ta ce su zo su ci. Cike da murna ga baki ɗaya suka so ci tamkar wanda ba su taɓa ci ba. Abdallah kuwa bai bi ta kan kowa ba, ɗakin sa ya wuce ya je ya ci abinci. Ya wanka ya kwanta ba tare da ya sake bi ta kan kowa a gidan ba. Kwana 4 duk da suka yi a asibiti kafin aka sallamo ta. Alhamdulillah, jikinta ya yi kyau sosai tare da bebinta. Sosai duk da suke samun kulawa wajen Inna da 'yan uwanta. Amma wajen Abdullah san babu wannan kulawa, sai shirye-shiryen bikinsa da ya saka a gaba. Ranar da aka sallamo su da daddare, Jidda ta je ta samu Abdullah a ɗakinsa yana waya da Fatima. Zama tai tana jiran ya gama wayar. Sai dai kuma irin kalaman soyayya da Abdullah yake zuba Fatima shi ya kusan saka Jidda miƙewa ta bar masa ɗakin, tunda dai ta san ya san da zamanta. Cin fuska ne kawai irin nashi. Cire wayar ya kunnen shi tare da cewa, "Kina buƙatar wani abu ne?" Kallon shi ta yi ta ce, "Abdullah, mun da gida amma baka shigo wajen mu ba. Bayan ka san muna tare da Inna." "Gobe ina Allah ya kai mu zan shigo," ya faɗa yana latsa wayarsa. "Allah ya kai mu," ta ce kafin ta ɗora da, "Baka yi wa yarinya huɗu ba, sannan batun shirye-shiryen suna ban ji ka ce komai a kai ba." Miƙewa ya zauna ya ce, "Hauwa'u, ki je ki wa yarinya huɗu ba da sunan da duk kika ga yayi miki. Sannan batun maganar suna, rago dai zan siya na yankawa. Amma bayan haka ba zan iya yin komai ba saboda ina da uzurin aure a gabana. Kin gane ko?" Da mamaki da take kallon Abdullahi ya gama faɗan abin da yake da niyya. Cike da firgicin maganarsa na cewa ba zai yi komai na sunan ba ta ce, "Me kake cewa ne Abban Na'im? Kamar ya ba za ka yi komai a sunan yar taka ba? Dan Allah da Annabi ka rufa min asiri, so kake duniya ta san halin da muke ciki? Na san kana da halin da za ka yi kowane uzuri Abban Na'im. Ka taimaka ka yi sunan yarinyar nan," ta faɗa tana fashewa da kuka. Ta bai baki Abdullahi ya tare da ɗauke kanshi ya ce, "Wallahi kin ji na rantse ba zan yi ba Jidda. Aure zan yi, saboda haka ba ni da lokacin yin wani suna. Idan ke kin ga zaki iya ki je ki, ban hana ki ba." Kuka sosai Jidda take, ta kasa furta komai. Abdullah kuwa ganin kukanta na damun shi yasa shi miƙewa ya bar mata ɗakin yana jan dogon tsaki. Jidda ta fi minti 30 a ɗakin tana kuka kafin ta miƙe ta nufi ban ɗaki. Ta wanke fuskarta sannan ta fita daga ɗakin ta koma ɗakinta. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.